Cewa ni musulmi ne. Haka nan ba musulunci ba intisabi ne ba cewa wai ni dan wani nake. Ka dibi wani babba a cikin musulunci wanda yawa Allah hidima, ko annabin Allah ne, ko wani salihin bawa ne, ka dinga karkata zuwa gare shi kawai ni dan wani ne, ni dan annabin Allah ne, ko ni dan wani waliyi ne, ko ni dan wani salihin bawa ne. Wannan kadai ya ishe ka ka shiga aljanna a wurin Allah. Kalla, wallahi wannan babu wannan. Abinda kawai Allah ke so, ka bi shi, ka ji tsoron Allah yadda wannan magabacin naka yayi ya samu yarda Allah, ya samu matsayin Allah, ya samu matsayi a wurin Allah, to kai ma ka yi ƙoƙari ka bi wannan hanyar da ya bi ya samu yarda ta Allah tabaraka wa ta'ala. Don haka musulunci ba ɗumi ne ba, musulunci kuma ba wai dangantaka ne ba cewa ɗan wani nake. Abinda kawai musulunci yake shine ka bi abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi. Shine addinin dukkanin annabawan Allah gaba ɗaya. Annabawan Allah sun rayu ne a cikin wannan addini na musulunci. Haka nan ma dukkanin manzanni da Allah ya turo, tun daga farkon manzo shine Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam har zuwa ƙarshen manzanni shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sun rayu ne akan wannan addini na musulunci. Don haka rayuwa akan wannan addini na musulunci shine samun tsira duniya, kuma shine samun tsira gobe alkiyama. Allah yana cewa inna ad-dina indallahi al-islam. Lalle addini na ƙwarai wanda Allah ke so shine musulunci. Addini na ƙwarai a wurin Allah shine musulunci. Dukkan wani addini da kan nema wanda ba addinin musulunci ba, falan yuqbala minhu, ba za a karɓi wannan aiki da kai ba ƙarƙashin wannan addini da ba na musulunci ba. Wa huwa fil akhirati min.